بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو جمعة 25 ga watan Rabi'u Thani, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447. Insha Allah ya yi daidai da 15 ga watan 10, watan Oktoba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Na'am, 2000 da yau 17? Na'am, yau 17 ga wata? Ba 15 ma? Ok, to 17. 17 ga watan da yake ni ba albashi nake ansa ba, na ganewa sosai. Kun fi ni ganewa. 17 kenan ga watan Oktoba 2025. A mun kirawo lakca, ko in ce mun kira muhadara, yadda aka ga sunan topic ɗin, wato sunan maudu'in, shine fassaran wani hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la yuldagul mu'minu fi juhrin wahidin marratayn. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. Wannan shine ina zaton taken muhadarar. To amma tun jiya da daddare ina ta tunanin wani suna ya kamata a bamu muhadarar, saboda abubuwa ne da na tattaro su da yawa a cikin ƙwaƙwalwa, nake so in yi bathin su, wato nake so in fitar da su. Ka san shi an ce wa rahatu makrubi sarirati an yufshi, jin wato raha, hutun wanda yake cikin damuwa shine ya fitar da abin da yake cikin damuwar akan shi. Na so a bawa maudu'in suna "Kasuwar buƙata da sunan addini". Na yi tunanin wannan sunan, na yi tunanin sunaye da dama, to amma dai kawai muhadarar abu biyu ta ƙunsa. Abu na farko shine wato faɗakar da al'umma kan yanayin da addinin Musulunci yake cikin, musamman a arewacin Najeriya. Abu na biyu, shawarwari ne zuwa ga waɗansu ashkas. Ina nufin waɗansu ashkas, waɗansu mutane, ko in ce waɗansu jama'a. Shawarwari ne, to duka dai a taƙaice wannan shine. Ba wata muhadara ba ce wadda za a ta jawo ayoyi da hadisai ana fassarawa, ƙala Allahu, ƙala Rasulu, ƙala sahaba, ƙala ulama. Tattaunawa ce, amma a wani irin uslubi. Lallai za a ji karatun daban ba yadda muka saba karantarwa ba, ko da yake wanda ya san ni baya da shekara 12 kafin in zo Abuja ya san irin uslubin karantarwanmu. Bayan na zo Abuja, daga yadda muka canza uslubin karantarwa, zai ji yau, wato wanda ya saba da karatuka na 'yan shekaru zuwa yanzu zai mamakin wannan muhazarar ta yau, ba mamaki a ciki ko kaɗan. Dalili, masu iya magana sun ce la suhbata, la khaira fi suhbati man la yara laka ma tura lahu. Babu alkhairi cikin abokantakar mutumin da baya maka kallon da kake mashi. La khaira, babu alkhairi, fi suhbati, cikin abokantakar, man la yara laka, wanda baya ganin maka, ma tura lahu, abin da kake ganin mashi. Wannan ma'ana abin da suke nufi, abokantakar ba ta da amfani kwata-kwata. Shi kuma dama a ƙa'ida Ƙur'ani ya gaya mana, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Wataƙila wani zai ce mun ƙarasa, wala in sabartum lahu khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Ko wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha. Wani zai ce ka ƙarasa, wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To, Wannan muhadarar ta yau a taƙaice za ta tattauna abubuwa kamar guda haka. Zan ɗan ambaci abubuwan a haka, sai kuma in bi su ɗaya bayan ɗaya. Ba na son ta yi tsawo, in so samu na nema duka kar ta wuce 30 minutes, saboda ka san shi khairul kalami ma qalla wa dalla, wataƙila wa jalla wa lam yumalla. Abu na farko da wannan muhadarar za ta tattauna shine ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, hadisi ne kamar yadda na faɗa. Abu na biyu shine an yi taro a Kaduna shekaran jiya. Na halarta, ina wato na samu kaina cikin da suka halarta. An gayyaci takaitattun mutane mutum 550. Na samu kaina ciki wanda suka halarta da sunan haɗin kai. To amma abin da nake so in yi bayani a dunkule na wannan taron, cewa taron haɗin kai ne ko kuma kasuwar buƙata ce. Na biyu kenan. Na uku, akwai waɗansu ana kiransu cewa suna yaƙi da sunna, suna yaƙi da sunna, musamman yau ɗin nan, yau juma'an nan da muke, masallacin juma'a na Bega, headquarter Izala kenan, Izala Kaduna. Limamin da ya ba da sallar juma'a gaba ɗaya huɗu ba shi zagin Professor Makari ne, da ci mai mutunci, da ɓata shi, da kafirta shi, wai shine huɗubar juma'a. To abin da nake so, abu na uku shine wa'inda ake cewa suna yaƙi da sunna, wace sunnar daga ciki? Dan sunnoni biyu ne. Akwai sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akwai sunnar Muhammad dan Abdul Wahab. Za mu yi bayani a taƙaice kan na wuce wannan gabar. Na so in yi huɗuba akan wani maudu'i daga ɗaya daga cikin wannan maudu'an yau a sallar juma'a a nan. To amma ɗaya daga cikin masu tunaninmu, 'yan bokonmu, ya zauda da ni kafin sallar juma'a, mun yi hira. Wannan hirar ta sa na canja daga cewa ba zan yi wata magana makamanciyar wannan a huɗubar juma'a ba kwata-kwata. Zan duk abin da nake so in faɗa wanda ya zo min, wanda Allah ya bani ikon faɗi, zan kawo shi wannan muhadarar. Saboda in girmama waccan huɗubar ta juma'a a matsayinta na huɗubar juma'a, dan huɗubar juma'a ba wa'azi bace, wata ibada ce mai zaman kanta ita ma. An fahimta? Abu na huɗu shine illar da wahabiyanci ya yi cikin addinin musulunci da amfani da 'yan wahabiya, musamman 'yan wahabiya mutane 'yan Madina. Wataƙila in na ce 'yan Madina ba za a gane ba. Ɗaliban Madina, wato wanda suka gama karatu daga Jami'atu Islamiyya Madina suka dawo, illar da suke wa addinin musulunci a ƙasar mu, musamman arewacin Najeriya. Shine abu na huɗu. Abu na biyar shine kowa ya san abin da ke faruwa a garin Kano. Haka ne ko ba haka ba? A yau abin da ke faruwa a garin Kano ba abin mamaki ba ne, saboda shi garin Kano target ne dama na waɗannan mutanen. Ta inda za ka gane target ne, duk mutumin da aka san cikakken fitsararre ne, cikakken mara kunya ne, zai iya biyan buƙata, to Kano ake masa, me ake cewa, masauki, ko da daga waje yake kuwa. Wani ma ko Hausa kirki bai ji ba, gwari ne, ko daga ƙasarsu da ya taso daga Togo, Kano aka ajiye shi, kuma yana nan a Kanan da sauransu. Wani ya taso daga Ghana, Allah ya ji kansa da rahama, Kano aka ajiye shi. Wani ya taso daga Daura, Kano aka ajiye shi. Wani ya taso daga Kongolan, Kano aka ajiye shi. Wani ya taso daga ƙauyen Gombe, Kano aka ajiye shi. Wannan kaɗai ya isa mu gane kenan garin Kano target ne. Me yasa garin Kano ya zama target? Saboda garin Kano cibiya ce ta addinin musulunci da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta Najeriya gaba ɗaya, ko ka ce ma ta Afirka. In ka ce ta Afirka, wani bawan Allah ya ce ma baka wato baka wuce wuri ba. In ka ce Kano cibiyar ilimi ce da san Annabi. To saboda haka tunda ana da wata ajanda, wannan ajandar kuma shine ga ajandar, to bari garin Kano ya zama target. Saboda haka ba abin mamaki ba ne abubuwan da suke faruwa a Kano. Abu na ƙarshe kuma shine shawarwari, abu na bakwai kenan. Wannan muhadara a taƙaice abubuwan ta kunsa kenan. Zan ɗauka ɗaya bayan ɗaya, amma ba laifi, ba laifi, tunda ba karatun hadisi ba ne, ba tafsiri ba ne. Zan ba da daman mudakala. An san mudakala ba? Idan ina cikin magana wani ya ga wani abu da ya kamata ya faɗa, ba laifi ya faɗa. Ana ji na? Ba ina nufin ya faɗa speaker, ba laifi Yi mudakala tare. In na faɗi wani abu misali, sai wani ya ga a'a kazan nan da kuskure ko ba haka bane, to ya mun magana kai tsaye. Na ɗaya kenan. Ba laifi in wani ina magana ya ga yana da wani ɗan ƙarin bayani, in dai ƙarin bayanin ba zai haura minti 1 ba, zan ba shi dama. An fahimta? Ma'ana mulahaza, yana da mulahaza, yana da ta cewa, to ba laifi ya ce min in na kai gaba kenan, ya ce min yana da ta cewa, zan ba shi dama kuma ya faɗa. Ina so karatun ya zama tattaunawa ne tare, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na farko shine ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Wannan ba ko kwanto hadisin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam, kuma hadisi ne ingantacce kamar yadda aka sani, malaman sunan da malaman sihahu sun rawaice shi. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya? Shine mumini ba zai sa hannun shi a ramin abu wanda ya zama mai cutarwa a cije shi kuma ya sake sa hannu ba. Kaga dai haka ne, ba haka bane fasaran? To amma ibarar tana da ma'ana. Me ma'anar? Shine mumini ba a yaudararsa a yi wani abu a cuce shi, ya gane an yaudare shi, an cuce shi a wannan abin, kuma ya sake ba da kanshi. In dai mumini ne shi mumini, ba laifi a cuce shi, ba laifi a yaudare shi, ba laifi a ha'ince shi. To amma in ya gane baya sake kai kanshi a sake cutar da shi daga bayan tare da ya sani. Ko wannan shine amfanin hankali, shine amfanin ilimi, shine amfanin bambancin tsakanin dabba da insan. Mafhum? Wato mutum da dabba. A baya an samu ɗaya daga cikin malaman Kano, Malam Abdul Jabbar, ɗan Shaka Nasiru Kabara, ya canza da'awar karatuttukan shi zuwa wata da'awa ta daban. In ba ku sani ba, bari in gaya muku yau, na san wasu sun sani. Malam Abdul Jabbar ɗan Shak Nasiru Kabara ya samu saɓani da mutane da dama. Sanannen abu ne, ya samu saɓani da 'yan gidansu, ya samu saɓani da wanda suke tafiya ɗaya sufaye, ina nufin 'yan Tijjaniya, ya samu saɓani da dama dai an san ya saɓa da tafiyar Wahabiyya saboda shi sufi ne, sannan kuma shi da'iya ne a sufanci. Balma kana iya cewa a lokacinsa ba mutumin da 'yan Wahabiyya suke tsoro, suke kallon shi kamar wani zaki, kamar Abdul Jabbar. Shi ne mutumin da ya taɓa takakkiya daga nan ya hau, daga Kano ya hau jirgi ya tafi Maiduguri, ya samu Ja'far Mahmud Adam a watan azumi yana gabatar da tafsiri, wanda dalilin zuwan shi yasa sai da aka yi kwana 2 ko 3 Ja'far bai gabatar da tafsiri ba a masallacin Indumi. Dalili saboda ba zai yadda ya zauna da Malam Abdul Jabbar ba. Duka dai an san inda na sa gaba. Daga nan ya zo ya samu saɓani da gwamnatin wancan lokacin ta jihar Kano. To wannan abin sai ya taru ya masa yawa. To shi kuma a yanayinsa mutum ne mai wato infiali da sauri da wuce wuri cikin abu. Idan yana faɗa da kai to zai wuce wuri. Zai wuce wuri. An fahimci abin da ake nufi da wuce wuri ba? To sai ya ta wuce wuri. Babban abin da ya fi masa illa shine faɗan shi da mutanen mu 'yan ɗariƙa, sai ya wuce wuri cikin shiga mutunci na waɗanda ba ruwansu a faɗan, ba ruwansu a saɓanin, su ne shehunan ɗariƙa. Ya fara tun daga ƙasa, tun daga Maulan Mushaq Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, ya kai kan Shehu Ibrahim Kaulaha, Shehu Tijjani, ba irin cin mutuncin da bai musu ba. To shi kuma ka san luhumul auliya'i masmuma, naman waliyai guba ne, duk wanda ya ci sai ya illatar da shi. Daga nan kawai sai aka tsince shi ya faɗa kan sahabban Annabi, yana cin masu mutunci, yana zagin su. Har ya ko kowa ya san irin maganganun shi akan Anas dan Malik radiyallahu anhu, Sayyidina Anas. Kowa ya san maganganun shi akan Sayyidina Umar, kowa ya san maganganun shi akan Sayyida Aisha. Haka dai. Daga nan bai aune ba, ba da niyya ba, ba da tsarawa ba, ba da nufi ba, Kawai sai ya faɗa yana maganganu a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a ƙa'idar malaman musulunci irin waɗannan maganganun duk mai yin su hukuncin kisa ake mishi. A ƙa'idar malaman musulunci. Amma shi ba da niyya yake ba, yana yi da niyya ba ne da cewa yana ɓatanci a janibin annabi ko ya zagi annabi, dan mu a wurinmu bai zagi annabi ba har gobe, kuma ba zai zagi annabi ba. An fahimci wannan? To sai abin ya masa yawa, sai mutanen da yake da saɓani da su waɗanda na zana ɗin nan duka sai suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kai shi ƙasa. To amma wanda suka fi zafafawa su ne guda biyu. Gwamnati ta wannan lokacin, saboda ya mata barazanar kayar da ita. Ya mata barazanar kayar da gwamnati ta jihar Kano kenan, gwamnatin jiha. Na biyu su ne 'yan wahabiya wanda ya tsaya musu a makogwaro, wanda ko bacci suke suka tuna shi baccin yana tafiya. An fahimta? Ko magana ɗan wahabiya zai yi wanda ya san ba gaskiya ba ce, to yana yi yana tuna Malam Abdul Jabbar. Kar in yi gobe Malam Abdul Jabbar ya zo ya min raddi. To sai ya zama an samu wata irin dama tunda yana da waɗannan saɓanan, kawai sai aka fara tunanin tunda yanzu gashi ya kai wata gaba, shine gabar isa'anta wato su'ul adab a janibin annabi. Amma ba fa da niyya ba, wallahi bai san yana yi ba, ba wai da niyya yake yi ba. An fahimta? To sai aka mai wannan haɗakar. Saboda haka aka kira maja. Waɗanda suka fara kiran wannan maja su ne ‘yan izala, ‘yan wahabiyya, wanda su kuma dama a kullum in suna faɗa da mutum to suna neman wanda zai taya su su kashe shi. Shikenan, to kuma da ya zama gwamnati tana da interest a ciki, ita ma tana neman kaɗan. Saboda haka shikenan aka ta mai rubdugu, aka haɗa dai aka kai inda aka kai, wanda yanzu maganan da ake, ina kira ta Malam Abdul Jabbar ya kai shekara, ya kai 5 ko? Shekarar shi 4 a kurkuku. Yanzu yau kwana 4 daidai ma kenan an dawo da shi nan Abuja, yana kurkukun Kuje. Me yayi? Gaskiya ne yayi su'ul adab a janibin annabi. Gaskiya ne yayi maganganu marasa mutunci a wannan janibi mai tsarkin wanda bai kamata ko kafiri ya wannan maganganun ba za a ƙyale shi ba. An fahimta? To amma me ya kai shi zuwa ga wannan? Abin da ya kai shi zuwa ga wannan na faɗa shine munanta ladabi da cin mutuncin bayin Allah, waliyan Allah. Me kuma ya kai shi zuwa ga halin da yake ciki har aka samu nasara, har yau ya kasa fitowa, ba wanda ya isa ya fito da shi, saboda an masa haɗin kai. Tun daga sanda aka kawo Malam Abdul Jabbar aka rufe, sai mutanen Wahabiyya a Kano sai suke ganin ai shi kenan yanzu kam kakarsu ta yanke saƙa. Tun daga lokacin kawai sai suka fara sheƙe ayansu. Kowa in ya tashi yana so cikinsu, kowa in ya tashi yana so ya bakanta wa 'yan ɗariƙa, ko dai ya zagi Shehu Tijjani, ko ya zagi Shehu Ibrahim, ko ya zagi sufaye ya ce musu kafirai, ko kuma ya duba wani abu na darajar annabi sai ya ƙaryata saboda ya bakanta wa 'yan ɗariƙa. Domin duk abubuwan da suke faruwa a waɗannan 'yan shekarun, da wanda Lawan Triumph ya kwanan nan, da wanda Sani Rijiyar Lemo ya yi, da wanda na'am Dutsen Tanshi, kai wannan ai a Kabiru mujrimi hake nan. Dukkan dai wanda suka yi, wallahi kar ka raba ɗayan biyu, suna yi dan su bakanta wa 'yan ɗariƙa ne. Me za mu yi tun da 'yan ɗariƙan nan kullum muna zagin shehunan su, muna kafirta su, amma sun mun kasa irin mu bakanta musu ƙwarai. To bari tun da annabi suka fi girmamawa, duk lamarinsu suna cewa annabi annabi, to bari mu fara ɗaukan darajojin annabin muna fancakali da su. Kar ka raba ɗayan biyu, wannan ne. In ma sun ce ba haka ba ne, ƙarya suke, haka ne, haka ne. An fahimta? To wannan sai ya zama an samu nasara. Kaga kenan da aka samu nasara akan Malam Abdul Jabbar, kenan sun ga ba sun ci nasara ba, sai suka ɗauka cewa idan irin wannan ta taso suka ƙara neman haɗin kan duka waɗannan mutane da sauran gwamnati, za a haɗa musu kai. Ana nan sai ɗaya daga cikinsu ba daɗewa sai ya zo ya yi daidai da abin da Malam Abdul Jabbar ya yi na samun zamiya a kalamai cikin magana a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma ka san garin Kano, mutanen Kano suka ce ba su yadda ba, suka yi ta protest.
Suka ta zanga-zanga, suka je gidan gwamna, har gwamna ya saurare su, ya ce su rubuto, suka rubuto, aka majalisar shura. Majalisar shura ta fara tunanin yadda za ta zauna, tana shawarwari kafin a kai ga zama. Mutanen nan suka haɗe kansu, suka sa ma idan su kwalli. Wa aka taɓa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi suke ma, shi muke ma, shi dukan musulmi suke ma. Haka ne? Amma suka sa ma idan su kwalli, suka ce ba za a taɓa wannan mutumin ba. Ƙarshe ma aka samu shugabansu, ko da sunan shugabanci ya fito ya yi magana cewa wannan abin da wane ya yi duka a kan shi muke, kuma da yi wa gwamnati barazana, gwamnatin jihar Kano kenan. Za mu zo wannan, akwai gaɓar shi daban, shine gaɓar ƙarshe. Suka yi ta magana tun daga nan Abuja, magana da manya, ai magana da wancan, ai magana da wancan, ai magana da wancan. Kadai su dai ba su yadda a yi wa nasu irin abin da aka yi ma Malam Abdul Jabbar ba. To kuma da yake ƴaƴan bora ake cewa ko mowa, su waye ƴan gata? Na'am? Ƴaƴan bora ne ƴan gata ko ƴaƴan mowa? Na'am? Mowa ko? Da yake ƴaƴan mowa ne, har yau nasin yana nan yana yawo a gari. Har yau yana nan yana yawo a gari. To, an yi wannan ikon Allah, ka san shi lamarin Allah daban ne. Ana nan, to, a ta gefe guda kuma sai aka samu akwai wani shi kuma mai wata da'awar daban, wanda shi ba da'awar sufanci ba, ba da'awar sunna ba, ba da'awar shi'a ba, da'awar Qur'ani zalla. Shine Sheikh Yahaya Masussuka. Shi ma ya taso su a gaba. Saboda haka sai suka zauna suka yi nazari, suka ga mutumin nan da ya taso mu a gaba fa ya fara kai mu bango, ma'ana ya fara kai mu makura, ya fara gangarar da mu, ya fara cin nasara. Saboda haka take kawai sai aga to me za a yi, bari a kira al'ummar musulmi a musu wayo irin wanda aka musu a zamanin Abdul Jabbar, a zo a yi haɗin kai a gama da masussuka. To da yake al'ummar musulmai muminai ne, shi kuma la yuldagul mu'minu fi jurin wahidin marratai. An ji wannan? An ji ɗaya? To wannan shine dalilin taron Kaduna na farko. Dalili na biyu na taron Kaduna shine kamar daga bayan azumi zuwa yanzu, kana iya cewa daga wata 6 zuwa yanzu, wata 6 zuwa yanzu, Professor Makari ya ɗauko da'awar haɗin kan al'ummar musulmi. Haka ne? Tun daga bayan azumi, tun daga abin da ya faru na azumi na taron Rabitatu Alamil Islami, wanda ta yi na taron haɗin kan al'ummar musulmi, kuma ta gayyaci har 'yan Shi'a, wanda dama su aka fi kyama bayan Allah, Allah sarki ababen tausayi, har su ta gayyata kuma ta ba su dama suka yi fefa ta yadda cewa lalle musulmi ne. An fahimta? Tun daga nan Professor Ibrahim Makari bayan sallah kawai sai ya ɗau wannan da'awar, kuma ya yi ƙoƙarin samar da wakilai a kowane ɓangarori na al'ummar musulmi, duk da watakila za a ce ba a ga wakilcin Shi'a ba a ciki. Misali, wannan coalition ake cewa ko wannan team da Professor Ibrahim Makari ya ɗauko, duk wani mutum da ka sani a ƙasar nan arewacin Najeriya jagora ne a wata ɓangare na addini, ba mutumin da ba a je an zauna da shi ba sai dai wanda yake. In dai jagora ne. Team ɗin nan akwai 'yan Izala a ciki, Izala 1, akwai 'yan Izala 2, ina nufin Izala Saddam da Izala Bush. Akwai 'yan Salafiya, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Musulmi zalla. An fahimta? Duka akwai. Kuma aka tim ɗin yana tafiya yadda yake, duk da abin ya yi ta samun ƙalubale daga cikin gida da wajen gida. In na ce cikin gida, ina nufin cikin 'yan uwanmu 'yan ɗarika. Ba za mu yi haɗin kai da maƙiyin Shehu Tijjani ba, ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza ba. Da kuma waje, daga cikin waɗanda suka fito suka yi attacking mai zafi akan batun haɗin kai ba su yadda ba, akwai Professor Mansur Sakkwato, akwai Professor Sani Umar Rijiyar Lemo. Waɗannan guda biyun sautinsu ya yi amo cikin ɓatanci ga Professor Makari da ɓatanci ga wannan haɗin kan. Akwai malami ɗaya, shi ba a ji muryarsa wajen fito na fito da haɗin kan ba ko ɓatanci ga Professor, amma sau huɗu ana rubuta masa takardar za a zo ziyartarsa da wannan tim ɗin na haɗin kai, yana cewa a'a.
Shine Dr. Bashir Aliyu Umar. Dan yau ranar faɗin suna ce, ba wanda za mu ɓoye sunan shi kowaye. Sau huɗu ana aika masa takarda huɗu, yana cewa a'a, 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 a'a. Saboda mene? Bai gamsu ba. Shugaban ɓangaren Kaduna, Malam Balalau, ni ba da ni ake tafiyoyin taron haɗin kan ba saboda ya dace da an fi weekend. To ni kuma an sani weekend ba mu yin tafiya tare da Professor Ibrahim Makari saboda matsalan karatun National Mosque. In dai abu ya shafi weekend ne, to in zai tafi ni nakan zauna. In kuma wanda zai iya tura wakilci ne, in ni zai tura yakan tura. Sai aka yi sa'a ran da za a je headquarter Izala da ke Abuja, da ni aka je. Ga Alhaji Suleiman Khamis, da shi muka je a motar shi, haka ne? Muna tashi karatun National Mosque immediately sai muka nufi wurin. Har an zauna meeting din, ana hall ɗinsu na taro, muka buɗe muka shiga. Shi kan shi Maulana Professor Ibrahim Makari da ya ga ni na shigo mamaki yayi. Mamakin shine ba na cikin wannan team ɗin. Amma kuma gashi na zo na shigo. Ashe rabon zan ji abin da aka yi ne dan in na zo ba da shaida ni ma ya tabbata Abu Huraira ne, ma'ana a gabana aka yi. Da aka zo, in na manta aka makala, in na manta wani abu, dan Allah dan Annabi ka tuna min. Da Balalau ya zo bayani, kun san me ya ce? Sai ya ce sun ji daɗin wannan zuwan da aka zo musu, kuma suna tare da wannan haɗin kan, yayi maganganu. Mahalli shahid da nake so in kawo maganganunsa, sai ya ce yana ba da shawara wannan tim ɗin ya shirya taro babba na ƙasa wanda za a gayyace mu, ya ce za a gayyace su a matsayinmu na jagorori da sauran jagororin al'umma na kowane ɓangare, mu zo mu haɗu a gan mu tare, a yi wa'azi, a yi bayanai, a ɗau hotuna. Haka ya faɗa ko? Balalau, Malam Balalau, shugaban Izala ɓangaren Kaduna, abin da ya faɗa kenan. Professor Ibrahim Makari dama yana da wannan tunanin tun kan aje, saboda haka sai ya ji daɗin wannan idea da ta fito daga bakin Malam Balalau. Shikenan aka fito suka ci gaba, wannan tim ɗin ya ci gaba da shirye-shiryen abubuwan da suke gaban shi, da shirin za a yi babban taro na ƙasa wanda za a kirawo kowane shugabanci na ƙasa a zo a haɗu tare da sunan haɗin kan al'ummar musulmi. Ba mi aune ba, kawai sai muka ga invitation, ni sai suna na ya faɗo daga cikin wanda za su halarta taron haɗin kan al'ummar musulmi a garin Kaduna ranar Laraba da ta wuce kenan. Muka halarci taro. Da muka halarci taro, muka yi registration komai da komai dai da ake halartar taro. An gayyaci mutum 550. Mutum 550 nan da aka gayyata, 50, wato 100 an ba ɗariƙar Tijaniya, 50 Fitiyanu, 50 Munazzama. Ba 100 ba kenan? 50 Ƙadiriya, saura nawa 550? 400. 400 ya rage, 550. 100 an ba ɗariƙar Tijaniya, Munazzama 50, Fitiyanu 50. 50 an ba Ƙadiriya. Saura nawa? A'a, saura 400, ai 550 ne. A'a, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. 50 Fitiyanu, nawa kenan? Wannan muku gwari gwari. 50 Munazzama, 50 Ƙadiriya, 150. To ai su ne wanda aka ba Tijaniya, su ne na Munazzama da Fitiyanu nake nufi. Ba 150 ba, 400, 400 dukkan Izala ta raba wa kanta, amma da sunan ƙungiyoyi daban-daban. Bari ku ji sunan ƙungiyoyin. Jama'atu Tajdidul Islam 50, in na faɗa ku riƙa cewa 50. Jama'atu Nasrul Islam, Umma Forum, Ulama Council, MSS, Muslim Student Society da suke jami'o'i 50. Nisa'u Sunna, wai hada wasu mata sunan su Nisa'u Sunna, akwai wata mata ita ina jin ita ce shugaban su, wata mara kunya, ba ta da aiki sai batsa da sunan sunna a social media. Na ganta a wurin. Nisa'u Sunna 50, Salafiya, Izala Sadam 50. Na? A akwai ragowar 50. Saura 50. Izala Sadam 50. Saboda haka waɗannan da na ambata dukkan su ƙarƙashin Izala suke. Dukkan su ‘yan Izala ne. Suka rabe 400 a junansu, suka ba wa al'umma musulmi 150. To duka ba shine illa ba komi.
Ba Shi'a a ciki, ai su ba su yadda a haɗaka da Shi'a ba. Eh, ba su yadda a haɗaka da Shi'a ba. To, shikenan dai. Duka wannan ba shine illa ba. An gabatar da fefa guda huɗu. An zaɓi malamai guda huɗu su gabatar da fefa. Malamai guda huɗu su musu ta'aliki. Nawa kenan? Takwas. Uku da suka gabatar da fefa duk 'yan Izala ne. Amma daga sunan mabambantan sunaye. Ɗaya ɗan ɗariƙar Tijaniya ne, shine Maulanmu Dr. Bashir, ɗan Maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi. Nan ma an fahimci wani abu? Wanda suka yi ta'aliki uku ‘yan Wahabiyya ne, ɗaya ɗan Ƙadiriya ne, da yake kasan su ma an ɗan raina su. Wa'annan su ne mutum takwas. To amma dai banda wannan takwas da suka gabatar da fefa, an kirawo kuma da daban-daban, kuma haka an ɗan yi jawabai. Shehi Shehi ya yi jawabi, Balalau ya yi jawabi, duk basa cikin program. Kabiru Gombe ya yi jawabi, a Shek Khalifa Sani Zaria ya yi bayani, da dai kuma da kuma sauran wakilan gwamnati su kuma. Wannan kenan, ba shine illar ba har yanzu da nake so in nuna mana a wannan taron. Illar shine taro ne aka tara shi don buƙata guda uku. Buƙata uku. Buƙata biyu ta 'yan Wahabiyya ce, buƙata ɗaya ta waɗansu mutanen gwamnati ce. Bari in fara ta mutanen gwamnati. Bukatar mutanen gwamnati shine ya malamai za su fito su kira yi al'umma wajen a samar da haɗin kai tsakanin Fulani da Hausawa, na abin da ke faruwa yanzu na rikicin Fulani da Hausawa da yake faruwa, wanda har take kai ga waɗansu dala samu kana tishu a mota, har take kai wasu ke munanta magana a janibin Shehu Ɗan Fodiyo da dai abin da ya shafi wannan irin abubuwan. Wannan shine buƙatar mutanen gwamnati, su buƙatar su kenan. Buƙatar mutanen Izala a cikin wannan taron guda biyu ce. Na farko, ya za a taya su su murƙushe Malam Yahaya Masussuka kamar yadda suka murƙushe Abdul Jabbar. Bukata ta nawa? Bukata ɗaya kenan, ita ce ta biyu ko? Bukata ta uku, Professor Ibrahim Makari ya ɗauko da'awar haɗin kan al'umman musulmi kuma ta samu karɓuwa, kuma ta kai wata gaɓar da kaɗan ya rage, kaɗan ƙwarai ya rage ya zama ta samu karɓuwar da duk mai faɗa da ita ma to za a gan shi daban. Su kuma ƙa'idarsu, duk wanda ya san halinsu ya san mutane ne wanda sun riga sun lashi takobin duk lamarin addini a ƙasar nan, in ba su za su jagoranta ba to sai dai in ba za a yi ba. In ba su za su jagoranta ba to sun yi dirasa mai kyau da gaske cikin wannan da'awar ta Professor Ibrahim, da sai ga me za su yi, abin da za su yi kaɗai su tafe wannan batun haɗin kai ɗin. Kawai sai suka samu mutanen gwamnati masu waccan buƙatar ta sulhu tsakanin Fulani da Hausawa, sai suka saida musu wannan idea ta ƙoƙarin haɗin kai. Su ma sun da suna da buƙata, kaga duka kasuwar ko ba Hausawa ne, duka kasuwar buƙata kenan. Ni ga buƙata ta, ato ai dama ni ma ina da buƙata. So da kawai sai suka haɗu suka yi aure a juna, aka shirya taron da aka shirya na Kaduna. Allah ya sa ana fahimta na. To wannan shi ya haifar da taron Kaduna, wanda kuma a ƙarshen wannan nukuɗar an ce ka ba cuci ka zo ka bi kuma wani. Okay. Sai kan shi yake kuwa. A ƙarshen wannan nukudar abin da zan faɗa kawai shine al'ummar musulmi ku zama carefully, wato ku zama masu lura ƙwarai. Lallai, lallai, faɗa da mutanen Wahabiya suke so a yi da Malam Yahaya Masussuka, wallahi ba faɗan addini ba ne, wallahi ba aikin addini ba ne, wallahi ba sunna za a yi wa aiki ba. Wallahi al'azim, su suke neman a taya su faɗa. Saboda haka duk wanda zai yi yayi ala basiratin, wanda zai yi faɗa da ƴan Qur'aniyun, 'Yan Qur'aniyoyin ba fahimtar mu ɗaya da su ba, bal ma mu ba mu yadda da fahimtar su ba ko ta kusa ko ta nesa. Fahimtar su in dai ta cewa duka ba su yadda da hadisai gaba ɗaya ba ne, to wannan ba mu yadda da fahimtar su ba ko ta kusa ko ta nesa. Idan fahimtar su ita ce waɗansu daga cikin hadisai ne ba su yarda da su ba, sai mu ce to ku zo mu zauna a tebur, yanzu ne za mu iya zama. Mu sa musu kujera, mu sa kujera, wani irin hadisai ne ba ku yarda da su ba? Sai su ce duk hadisin da yake taɓa janibin annabi, duk hadisin da ya ci karo da alƙur'ani, duk hadisin da ya ci karo da usul na addini, duk hadisin da ya ci karo da tunani mai kyau. Ina ce da shi ne ka'idar malaman hadisi, ko Ibn al-Jauzi, ko Ibn al-Jauzi yana cewa mene? Akwai magana shi yana cewa idza ra'aita al-haditha yubayinu al-ma'qula aw yukhalifu al-manqula ko aw yunaqid al-usula fa'alam annahu mawdu'un. Yace duk hadisin da kaga ya saba da hankali, kayi kayi an yi an yi a dora shi ya tafi da tunani mai kyau salimi, kaga ya saba, kuma ka kasa an kasa tawili, an kasa nemo wannan hadisin dalili ko wani abu, ko kuma ya ce ko kuma kaga hadisin da ya saba da manqul, ma'ana ya saba da Qur'ani ko ya saba da waɗansu hadisai ingantattu da malamai suka san su, ya ce ko kuma ya ci karo da abin da yake asalin addini, sai ya ce wannan hadisin yi faccali da shi, ya ce maudu'i ne, in ji Ibn al-Jauzi. To idan irin wannan ne ƴan Qur'aniyun suke nufi da cewa ba su yadda da hadisai ba, mu ma ra'ayinmu kenan, kuma shine fahimtar malaman musulunci. An fahimta? Saboda ai hadisai ba Qur'ani ba ne. Qur'ani ne la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, saboda tanzilun ne min hakimin hamid. Qur'ani ne wanda Allah ya yi alƙawarin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Banda hadisi. An fahimta? Saboda haka zai yi a cikin hadisan nan a samu wanda ba haka ba ne, wanda kuma da yawa malamai sun yi magana akai. To kaga mutanen nan suna so a taya su faɗa ne, domin mutumin nan ya sawo su a gaba kuma sun ga lallai yana kai su ƙasa. Saboda haka wannan kenan. Wannan gabar ina ga zan batta haka. Ko da yake na ma haɗa gaɓoɓi guda biyu, gaban kasuwar buƙata shi ko? Kasuwar buƙata shine taron Kaduna da ƙoƙarin ya za a yaudari al'ummar musulmi a ce ga wani yana yaƙi da sunna. Bari in dira kai tsaye zuwa gaba ta uku. Dama na ce ban san karatun yayi tsawo. Gaba ta uku shine ana cewa Masussuka yana yaƙi da sunna. Wannan kalmar akwai wani gidan TV sunan shi Wisal, yana nan har yanzu. Wannan Wisal ɗin, shekarar da aka buɗe Alminhaj TV, shekarar da aka buɗe gidan TV na Alminhaj na Professor Ibrahim Makari, a wannan gidan TV Wisal akwai wasu zaɓaɓɓun malamai da aka zaɓa daga Salafiya ko in ce daga Izala, ba su da aiki sai ɓatanci ga Professor Ibrahim Makari da shi Alminhaj ɗin. Daga cikinsu akwai Professor Mansur Sokoto. Dan abin da ya sa na saurin kama sunan shi, ina tuna abin da ya faɗa a kan Professor Ibrahim Makari. Abin da ya faɗa shine, dama can sun san ɗan shi'a ne. Dama san sun san shi'a yake wa aiki. Dama san sun san yaƙar sunna yake. Saboda haka Alminhaj asalin shi sunan wani gidan talabishin ne a Iran. Yanzu Professor Ibrahim Makari ya ɗauko kwangilar shi ya kawo Najeriya. Kasan su yana daga cikin asas ɗin tafiyarsu, ina zaton shine ƙullawa kasam, ƙullawa abokin faɗa ko abokin gaba, tsara ƙarya da sharri a jefawa abokin gaba. Wannan yana daga cikin usul ɗinsu. Yana daga cikin usul ɗinsu. Suka tashi haikan wajen yaƙar gidan TV Alminhaj da Professor Ibrahim Makari. Kuma kin da suke ma Professor Ibrahim Makari, musamman ɗaliban Madina, ma'ana musamman wanda suka dawo daga Jami'atul Islamiyya, in bai fi wanda suke ma Yahaya Masussuka ba, kai ai ya mafi. Saboda bari in gaya maka wani abu, wallahi duk sharrin da ka san za a iya ƙulla wa mutum dan a wulaƙanta shi, sun ƙulla Professor Ibrahim Makari.
Akan National Mosque. Kadai me yasa ya zama limami a National Mosque? A National Mosque ba labari aka bani ba, da kunne na na ji. Da kunne na na ji, ba wanda ya ban labari ba, ji ne a kaset ba, ba wani ya ban labari ba. Da kunne na lokacin, in ba ku manta ba, duk za ku iya tunawa. Akwai wata shekara, kamar shekara 4 ina zaton baya, da aka riƙa yada wata farfaganda wadda ba gaskiya ba ce, cewa wai an zo an yi jarrabawa a National Mosque, ko aka kawo sunayen malamai, aka ce Professor Ibrahim Makari ya fi kowa ci, ya ci ko 97 ko nawa, aka kawo Kabiru Gombe sai aka ce ya ci 20 da wani abu. Kun tuna? Aka ta yaɗa wannan abun a social media, mutane duk sun ɗauka gaskiya ne, ba gaskiya ba ne. To wannan abun ya musu ciwo, saboda wannan abin sai da aka shirya wa'azin ƙasa a National Mosque, aka kwana 2 ana wa'azin ƙasa. Sun fara ranar Asabar da daddare, aka kwana Lahadi, suka wuni suna yi, aka kwana sai Litinin da safe suka tashi. To kalmar da nake so in faɗa, da kunne na na jita a wa'azin ƙasan, Kabiru Gombe ya ce da ake cewa wai an zo an yi jarrabawa, Kabiru Gombe na ci kaza, wani ya ci kaza, sai ya ce kar ku manta mu muka hana Sultan ya ba 'yan bidi'a wannan masallacin, ɗan bidi'a ya zama chief ba, mu muka hana. Wannan da kunne na ji, ba labari aka bani ba. A jawaban shi gaba ɗaya da ya ba zan iya kiyaye minti nawa ba ne, amma gaba ɗaya abin da jawabin ya kunsa shine cin mutuncin Maulana Sheikh Tahir da cin mutuncin Professor Ibrahim Makari. Har yake wani abu kaman barkwanci a lokacin, yake cewa to in an ce wai an zo an yi jarrabawa, ni Kabiru Gombe ban ci jarrabawa ba, to in limanci nake so duk masallatan Abuja banda guda biyu na suwaye in ba namu ba? In limanci nake so ba sai in yi cuwa-cuwa in kwaci kaman guda uku in zama limamin su ba? Yayi dai kalan cin mutunci zai yi a cikin National Mosque da speaker National Mosque. To kaga in ka ji dalilin na faɗa wannan, in ka ji sun ce wani yana yaƙi da sunna, sai ka tambaya wace sunna daga ciki. Shine gaba na uku ko? Sunnar wacce? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ko kuma sunnar dan Abdul Wahhab? Idan sunnar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba musulmin da yake yaƙi da sunna, babu shi, ko dan wani ɓangare ne. Idan kuma sunnar dan Abdul Wahhab ce, to wannan ba ma yaƙi ba, tsine mata muke yi, albarka muke tsine mata kulli yaumin, safe da yamma. Yadda muke lazumi safe da yamma, haka muke lazumin tsine wannan sunna din. Akwai wani clip din shi Malam Abdul Jabbar da ake yadawa ko, wanda ya hira da 'yan jarida, ina kyautan BBC ne, BBC ne ko, wanda yake cewa shi yanzu ma da a dangana shi da Ahlus sunna gwanda a dangana shi da dan shi'a, gwanda a ce mai dan shi'a. Har yake cewa a binciken da ya gano ko 75 ko 80 cikin ɗarin saɓani ko rikicin da yake tsakanin Ahlus sunna da shi'a, shi'a sun fi gaskiya. Wannan sunnar da yake nufin baya so a dangana shi da ita, ba fa ainihin sunnar Annabi yake magana ba, dan kana ɗauka wacce yake magana. Wannan sunnar da waɗansu suka rataya wa kansu, suka maida ta baji, suka maida ta ita ce rigarsu da suke cin abinci da ita, ita yake nufi. Ita ko wannan sunnar kowa ya san mecece ita, ko sunna ce ta mene? Raba kan al'umman musulmi da ƙoƙarin gina kai. Kwanan nan fa ake ce mana mushrikai, kwanan nan ake ce mana kafirai, kwanan nan ake za ba amma daina ba, har yanzu ana yi. Wani abu da zai baka mamaki, bari ka ji. Da aka zo taron Kaduna, ni tun da aka fara taron ina zaune ban fita ba har aka tashi. Akwai ƴan uwa da yawa ƴan Tijaniya wanda sun fice daga taron saboda suna shiga structure ɗin taron, suran taron, sun gane kawai izala ne. Saboda haka suka yi fishi, kaman ɗaya daga cikin shugabanninmu Sheikh Muhammad Abdullahi Suru, limamin ɗan tata, su ficewa suka yi. Amma abin da ban sani ba, wannan dalilin ne yasa suka fice ko kuma wani uzuri, wannan dai ban sani ba. Amma da yawan mutanen mu dama dai taron kaso 80 su ne, kaso 20 su ne sauran al'ummar musulmi, mu 'yan ɗariƙa Tijaniya da 'yan Ƙadiriya da wanda ba su ɗariƙa, mu ne 20, amma 80 su ne. Tun da aka fara taron har aka gama ba wanda ya ce mana 'yan bidi'a. Ka san sunan mu? Sufaye 'yan ɗariƙa Tijaniya da sufaye 'yan ɗariƙa Ƙadiriya, har aka gama taron. Wallahi azim.
Ana tashi, ana zuwa za a tashi daga taron, sai suka sanar cewa suna gayyatar wa'azi a masallacin Sultan Bello mai kama da wa'azin ƙasa. Abin da suka riƙa faɗa kenan a wurin taron. Da aka je wannan wa'azin a ranar fa, the same day, ba wai washe gari ko jibi balle ka ce an je an yi tunani na wani abu ya canza. Kawai sai gashi an ci gaba da kiran yan bidiya a wannan wa'azin da daddare kuma. To kaga kenan duk mai hankali sai ya gane mene. Ashe mutanen nan dama sun san ƙarya suke, mu ba arna ba ne, ba mushrikai ba ne. Yanzu da suke neman kasuwar buƙata ta a taya su faɗa da masussuka, mu musulmi ne. Za su gayyace mu, sunan ma taron taron haɗin kan al'ummar musulmin arewacin Najeriya ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi. Ba a kira mu 'yan bidiya ba har aka tashi. Na yi notisin wannan. Ta ana tafewa da juna, ana gaisawa da juna, ana wannan. Amma dare na yi aka koma Sultan Bello kuma, sai kuma aka koma ainihin tsarin yadda ake gabatar da wa'azi. To saboda haka idan ka ji an ce wani yana yaƙi da sunna, ko ma waye, ko ɗan shi'a, ko ɗan ƙur'aniyun, ko sufi, ko wanda baya komai, ka ji an ce yaƙi yake da sunna, ka tambaya tukuna wacce sunnar. Idan wanda ya yi maganar ma bai baka amsa wata sunna ba, to kalle shi. Idan ka kalle shi, kaga sifar shi, sifa ne na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su a hadisi ɗin nan na waɗansu mutane da za su zo a ƙarshen zamani. In kaga sifar, to ka ce mishi wallahi da gaske wannan sunnar muna yaƙi da ita. Da gaske muna yaƙi da wannan sunnar. In dai sunna ce ta feƙe gemu, a gutsura wando, a kafirta al'umman musulmi, a ƙi ganin girman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da dai waɗannan abubuwan. Idan wannan ce sunnar da ake nufin ana yaƙi da ita, to wallahi tallahi mu manyan sojoji ne a yaƙi da wannan sunna ɗin. Kuma za mu haɗa kai da kowane almusulmi don yaƙi da wannan sunnar. Su a wurinsu, in ka ji sun ce ɗan bidi'a, ka san me suke nufi da ɗan bidi'a? Ba fa ɗan ɗariƙa kaɗai suke nufi da ɗan bidi'a ba. Duk wanda baya wahabiya ɗan bidi'a ne. Duk wanda baya wahabiya ɗan bidi'a ne. Ah, ba an taɓa tambayar Malam Abubakar Gumi ba? Ko? Aka ce, Malam, ka ce ‘yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya mushrikai ne, arna ne. To wanda musulmin da baya Tijjaniya baya Ƙadiriya, sai ya ce wannan gwanda arne da shi. Wannan lafazin yana nan yana yawo, kowa ya sani. Ya ce gwanda arne da shi. Ya ga mutanen da suke gaban suna cike da mamaki. A wani ya sake cewa, Allah gafarta malam, ba fa ya ɗariƙa ko Ƙadiriya ko Tijjaniya? Sai ya ce to ai wanda shika Ƙadiriya da Tijjaniya ai shi na da aƙida, gurɓacewa ta yi. Shi kuma wancan arnan maza ba shi da aƙida. Yanzu kuma kun yadda wanda baya ɗariƙa Ƙadiriya ko Tijjaniya gwanda arne da shi? To fa wannan shine usul ɗin wannan tafiya. Duk wanda ba su ba, duk wanda ba su ba arne ne a wurinsu. In kaga sun rungume shi ko sun nemo shi, to kasuwar buƙata ce. Kasuwar buƙata ce. Duk wanda bai san wannan ba abin tausayi ne a Najeriya. Wannan abin da na faɗa. Duk wanda bai sani ba abin tausayi ne a Najeriya. Na gama da gaba ta uku. Zan je gaba ta biyar. Nawa ina so in kammala da wuri. Gaba ta biyar ita ce illar wahabiyawa musamman 'yan Madina, ma'ana musamman ɗaliban Madina. A duka waɗannan mutanen da nake magana a kansu, wanda suka fi illa a cikinsu mutum biyu ne. Wanda suka fi illa, akwai masu illa ta zahiri, akwai masu illa ta baɗini. Su wane ne masu illa ta zahiri? Su ne wawayen cikinsu. Wawayen cikinsu, irin yaran nan 'yan social media wanda kullum ba su da aiki sai kafirta 'yan ɗariƙa, sai kafirta sufaye, sai zagin Shehu Tijjani, sai zagin Shehu Ibrahim, ba su da aiki sai wannan. Waɗannan illar su ma mai sauƙi ce ƙwarai. Wa'innan wawayen cikinsu 'yan social media. Na biyu masu illa, akwai wata gabar ta faɗo min yanzu bana so in manta ta. Bari in dala ko da na manta wannan na biyun a tunanin, bari in faɗi wannan gabar da sauri. Malam Kabiru Gombe a taron shekaran jiya na Kaduna, a ƙa'ida baya cikin program, baya cikin masu jawabi. Dan ne mamaki ma nake cewa yau na ga zara ban ga wata ba. Ma'ana na ga uban daba ban ga karan uban daba ba.
Bari ni ma in yara masussuka. Sai da aka kusa tashi daga taro wajen ƙarshe, da yake ni ina kujerun baya, su kuma suna kujerun akabiru. A ba mujrimi ha ba, kai dai ka dai nemo wani abu kuma. Ban hango shi ba, sai nake ta tunanin, sai nake ta mamakin ya wannan taron ga kowa wanda ban gani ba kaɗai a taron sananne shine wanda da suke ce ma ɗan akuya da bunsuru da riga, shi kaɗai ne ban gani ba. Kawai sai da aka tashi sai na ji an ce to yanzu za a kira malamai, yanzu an zo gaba ta kusa da ƙarshe, mai gabatarwa shine Ibrahim da Sina. Dan da akawun ɗin shi ma aka yi amfani wajen turawa mutanen da suka halarci taron kuɗi. Dan ni shaida ne, an tura min kuɗi naira 250,000. Na? Na? Okay, ki Malam Nasiru. An fahimta? Kin nan bai wani ne Malam Muhammadu. Okay, to gashi. Me nake so in ce? Sai da an zo tashi sai aka ce gaba ta kusa da ƙarshe ita ce za a kira malamai guda biyu, ɗaya daga ɓangaren ɗariƙa, ɗaya daga ɓangaren izala, su ɗan yi jawabin sa albarka sannan a rufe da addu'a. Sai aka ce za a fara ɗan ɗariƙan. Ina tuna mamakin wa za a kira. Sai aka kirawo Khalifa Sani Sheikh Abdulkadir Zaria. Sai aka ce an bashi minti 3. Allah sarki bawan Allah, ka san sufi. Ka san sufaye ga tawaru'u, ga kawaici, ga kaskantar da kai. Kwarjini suka mai, me ya faru, me ya faru? Ko minti ɗaya bai ba. Abin da ya yi tsawon abin da ya yi sakan 40. Kawai da ya karɓa da ya muƙaddima sai ya ce to a matsayinmu na 'yan ɗariƙa, shugabannin ƙungiyoyin ɗariƙa muna tare da wannan taron kaza kaza, shikenan ya aje musu lasifika. Har shi da sunan yake yaban shi, ya ce an ba shi minti 3 amma ya yi ƙasa da minti 1. Kuma ba abin yabo ba ne wallahi. Abin takaici ne, abin kaico ne. Ba ina nufin ya yi abin kaico ba. Ba ina nufin Malam Halifa Tijjani ya yi abin kaico ba, ina nufin yin hakan surar abin ba abin da ya kamata ba ne. A wannan zamanin da muke ciki, a wannan tsarin taron, sai aka ce to yanzu a kirawo Malam Kabiru Gombe. To sannan na tabbata yana wurin. Da ya tashi, ka san mene? Duk fefa guda huɗu, duk fefa da aka gabatar a wurin, kowace sai da ya mata ta'alikin da bai gaza minti 5 ba. Da ya zo gabar faifar da ita ce mafi girman abin da suka sa gaba, ita ce gabar yaƙi da masussuka, cewa wani yana yaƙi da sunna. Faifar da aka ba Dr. Bashir, shi ma wannan wani maudu'i ne mai zaman kanshi. Nan ya fi daɗewa yana maganganu. To amma duka ba wannan ba ne abin da nake so in faɗa a ciki. Abin da nake so in faɗa a ciki, mahalli shahid, ya yi faɗa sosai. Ya yi faɗa sosai akan, domin an gabatar da wata fefa da sunan illolin social media, wanda ya gabatar da wannan fefan shine Malam Mansur Sokoto. Shi ya gabatar da wannan fefa ɗin. To, da Kabiru Gombe ya zo ta alikin wannan fefa, ka san me ya ce? Sai ya ce, ba za mu bari muna ji muna gani yara matasa a lunguna kawai yaro ya zo ya kafa kamara, ya kafa social media, ya rinka cin mutuncin manya da shugabanni, yana zagin wanda ya ga dama ba. Zagin wanda ya ga dama da cin mutuncin manya. Dan Allah ya kamata a ji wannan daga bakin Kabiru Gombe. Me ya mai da Kabiru Gombe shehi yau? Zagin Maulana Sheikh Tahir. Me ya mai da shi, me yasa shi ya suna? Zagin Shehu da ya ta ihun nan yana cewa ana Shehu sujada, ana waye da waye da sauransu. Ya kamata a ji wannan daga bakinsa? Kwanan nan, ko wata ɗaya ba a yi ba, bayan zuwan da professor ya wurin su ne, kwanan nan ko wata ɗaya ba a yi ba, kowa ya gani, sun je taro a wani gari, garuruwan Yarbawa, duk wa'azin da yake irin na da, na zagin 'yan ɗariƙa bai rage ko alif ba wallahi. Wallahi, 'yan ɗariƙa suna bauta wa shehunnai, 'yan ɗariƙa arna ne, 'yan ɗariƙa mushrikai. Kwanan nan fa, da mu muna ganin tunda yanzu ya ƙoshi ya yi ƙaton ciki, an tara motoci, an tara gidaje a Abuja, an samu kuɗi, an auri mata kala wanda ake so. Mun ɗauka ya daina. Amma kwanan nan sai muka ji shi, in Yarbawan nan. Duk abin da yake na zage, amma wai shi ne ya zo shekaran jiya yana faɗin, wai yara ba za su bar yara suna ji suna gani, yara sun raina manya, sai yaro ya zo ya kafa kamara a social media. Su sa koya musu. Ya za ka koyar da mutum shekara 20 kana koya wa mutum, sannan kuma kun ce abin yana damu? Wai bari in tambaye mu gaba ɗaya. Kafin shigowar ƙungiyar Izala ta yi ƙarfi, dan Allah akwai saɓani a cikin al'ummar musulmi?
A da ba 'yan Tijaniya ne, ba 'yan Ƙadiriya ne, ba 'yan ƙur'aniyun ne gardawa, babu musulmi zalla, ba 'yan shi'a ne, amma ka taɓa jin kanmu? Ka taɓa jin wani yana yaƙar wani, wani yana kafirta wani? Jama'a, in ma ba mu sani ba mu sani. Matsalar addini gaba ɗaya a Najeriya da maƙotan Najeriya izala ce. Wannan shine maganar gaskiya. Wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani. Duk duniya. Ko? Suwaye ISIS? Su ne ISIS. A kafin in zo nan ƙasar. Suwaye Taliban? Su ne. Suwaye Al-Qaida? A nan Najeriya suwaye Boko Haram? Bari ka ji wani abu. An je a wa'azin dare, a wa'azin da suka yi na dare na shekaran jiya a Sultan Bello. A Sultan Bello suna magana akan masussuka da yake shine mafi damuwarsu. Sai suka ce abin da yasa suke so a yaƙe shi saboda kar a manta fa an taɓa yin mai tatsi ne, illar mai tatsi ne. Suka ta ba da misalan abubuwa, amma suka ki kawo misalin Boko Haram saboda shi kwanan nan aka yi shi kowa ya sani. Suna cewa Boko Haram kowa zai tuno to ai Boko Haram sunan su Ahlus Sunna wal Jama'a lid-da'wati wal Jihad. Ma'ana duk ɗan Najeriya ya san Boko Haram daga Izala take. Sai aka ki ba da misali da Boko Haram, aka ba da misali da Mai Tatsine da waɗansu abubuwa wanda sun wuce, wanda in ba wanda ya haura shekara 40 ba yana da wayo duk bai san su ba. Saboda haka matsalar tsaro a duniya ta al'umma, matsalar haɗin kan al'ummar musulmi a duniya wahabiyanci ne. Wannan ba wai sabon abu ba ne a karatunmu, a kawai lokaci yayi ne da ya kamata a san wanda ma bai sani bai sani. An fahimta? Saboda haka duk wanda zai mu'amala da su ya ji ba da su ala basira. Mu ma muna mu'amala da su, muna bin su sallah, muna kowace irin mu'amala da su, musamman mu'amala na darurar yau da kullum, musamman mu irin da muke zaune Abuja. Abuja bariki ce ko mutanen nan 'yan bariki ne. Abuja garin gwamnati ne ko mutanen nan jikin gwamnati suke. Na'am. Ka je da bin su sallah? Kana da dalili wallahi. A to in dai mutum zai yi batanci a janibin shugaban halitta, ko da ba wanda ya batancin ba ne, wani ya ce na goya masa baya na yadda, to ya zaka bi shi sallah? An fahimta? To, na faɗi, bari in dawo kan magana na baya. Na ce a cikinsu wanda suka fi illa mutum biyu ne ko? Na farko su ne wawaye, illansu a zahiri take kowa ya sani, su ne waɗannan 'yan social media yara matasan nan masu zage-zage da sauransu. Wanda illarsu ta fi ƙarfi su ne masu kiran kansu 'yan salafiya, wanda ma an kace musu ɗan izala sai maka, a mu 'yan izala ba ne, 'yan salafiya ne. An taɓa hira da Jafar Mahmud Adam ko a Voice of America ko a BBC a Madina, yana Madina aka hira da shi. To yanzu a matsayin ku na 'yan izala, sai ya ce a mu ba 'yan izala ba ne, mu 'yan salafiya ne. Sai ɗan jarida yake ce mishi a to amma kuma da ana kiran ku 'yan izala, sai ya ce a'a, akwai waɗansu wurare ne da muka haɗu a aƙida da fahimta, shi yasa ake ganin mu, amma mu 'yan salafiya ne. To wanda suke kiran kansu 'yan salafiya, ma'ana wa'inda suka kawwana kansu ɗaliban Madina, wa'innan illar su tafi illar waɗanda ba su je makaranta ba a cikinsu. Dan irin suka biru Gombe kana iya ɗaukan su wa'innan duk a ajin 'yan jagaliya suke. Dama ba wanda zai nemi harkan karatu ya kira Kabiru Gombe, ko akwai? Ko su inda a to a wannan faifafin guda uku da suka ba kansu ba shi a ciki. Dalili saboda harkar karatu za a yi. Ko a gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da suke neman su ɗauko mutum ɗaya da suka san harkar karatu za a yi, sai suka ɗauko Dr. Bashir. Ko? Wanda ba ko kokonto, mu mun san makirci aka shirya mana. Makircin da ke ƙarƙashin wannan da yawa ne, amma ba zan tattauna shi ba. Amma a ce maka an ɗauko Dr. Bashir bayan da abokinsu Alhaji Ibrahim ne. Ko? Amma suka bar shi suka ɗauko Saidi Bashir, malamina. Sannan faifar da suke so da ita ne za a yaƙi Malam Yahaya Masussuka, sai ba su ba Mansur Sakwata ba, ba su ba sauran 'yan izala ba, sai suka bawa Sayyidi Bashir. To, da ma wasu abubuwa ƙarƙashin wannan ba zan faɗe su ba.
Maulana kuma suka ɗau shafin FTV suka yaya da karatu.
Ƙwarai, ƙwarai.
Jalo ya fi mai zagin annabi.
Jalo Jalingo da ya fi kowa illa cikinsu, mai zagin annabi, mai zagin iyayen annabi, mai zagin Sayyidina Ali, mai zagin Ahlul Baiti. Sai gashi wai shi ne yake yaɗa karatu da hoton Sayyidi Bashir a shafinsa. Jalo Jalingo tsinan ne la'anan Allah. Kai ka san lallai wannan abun da bakirci a ƙarƙashin shi. An fahimta? To illar ɗaliban Madina waɗanda 'yan Madina ne a cikinsu ta fi illar sauran. Shi yasa kaga ai shi shugabansu Malam Balalau shi ba a samun matsala da shi in ba kwanan nan da ya zo ya yi ɓarin zance suka matsa shi sai ya yi magana akan matsalan Kano ba. Eh, amma bai kai su illa ba. Eh, amma kaga ai shi baya yi a wa'azi misali. An fahimta? Amma kaga su wa'annan 'yan Madinan idan ka ji an zagi Sayyidina Ali, an ci mutuncin Ahlul Baiti, to da ka bincika sai ka ga kirrijin Madina ne. Da ka ji an taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, banda kaman shi Lawan Triumph, shi ba dan Madina ba ne, shi dan Sudan ne, ma'ana ɗalibin Sudan ne. Da ka bincika sai ka ga dan Madina ne. Jama'a, ya kamata mu koma tarihi. Tarihin nan kuma yanzu abubuwa sun yi sauƙi ga shan Google nan. Ko shan Google ya kamata ka tambaya, in ka iya larabci ka tambaye shi da larabci, yana jin larabci. In ka iya turanci ka tambaye shi da turanci, yana jin turanci. In ma cananci kake ji kamar kai dan cana, kana iya tambaye shi da cananci. Me ka tambaye shi wato menene fitnar wahabiyanci, fitnatul wahabiyya. Duk wanda ya ce maka bai san dalilin assasa jami'atu islamiyya ba, to bai yi karatu ba ne, ma'ana bai san tarihi ba. Assasa wannan jami'ar a garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine saboda manufar assasa jami'ar shine cirewa al'ummar musulmi garin girman Annabi Muhammad. Wallahi al'azim. Shi yasa duk wanda ya je Madina ya dawo sai ya samu illa ɗayan biyu. Ko dai illa mafi girma shine ya zama bawahabi, shikenan an gama da shi, an rina shi. Ko kuma in bai zama bawahabi ba zai zama mai zafin kin shi'a. A ba shekarun baya mataimakin shugaban Rabi'a ya zo nan ƙasar ba? Ko? Me ya gaya wa jama'a tim ɗin da gwamnati ta haɗa su zauna da shi? Ya ce su babban abin da suke yaƙa su ne sufaye da 'yan shi'a. To da yake a tim ɗin akwai sufaye, sai shi bai sani ba, bawan Allah miskin, ya ɗauka duka nasu ne. Ko? Sai ake ɗan kallon kallo ana neman mai ishara, ana nuna mai a ai illa shi'a dai kaza kaza, ya ce hada sufaye, hada sufaye kaza kaza kaza. Bai san sufanci ba zai yaƙu a Najeriya ba. Yanzu a daina wazifa ne a Najeriya? Za a daina maulidi a Najeriya? Mutanen da suke ƙasan nan masu ƙin sufaye da 'yan ɗariƙa, masu ƙin harkar annabi dai kawai in general, da suna da hankali daga takuta da ta wuce aka yi a Kano ya kamata su gane ashe har yanzu garin Kano yana nan da ruhin san annabi Muhammad. Ba abin da ba su yi ba na yaƙar maulidi, amma ƙara ci gaba yake. To illar ɗaliban Madina a cikinsu ta fi illar waɗanda ba ɗaliban Madina ba. Sannan har yanzu a cikinsu waɗanda suke ‘yan Kano ba baƙi ba sun yi daban da waɗanda ba ‘yan Kano ba kuma. Amin Daura baya wazi? Na'am, ba ɗan izala ba ne? Ba ɗan wahabiya ba ne? Amma ka taɓa jin wani abu na taɓa janibin annabi a wurin shi? Ai yana ma cikin masu girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Dr. Bashir Aliyu Umar ba ɗan wahabiya ba ne? Ɗan wahabiya ma ɗalibin Madina. Ko? Ba ɗan izala ba ne? Amma ka taɓa jin wani abu na sukar janibin annabi daga bakin shi? Bin Usman, duk da shi ba ɗan Kano ba ne, amma da yake akwai tasirin Kano a jikin shi. Ka taɓa jin Bin Usman? Bin Usman har 20 ne yana karantawa. Da yake ni da na tasirantu da shi, Salisu Suleiman suka raba ni da shi. Ishiriniya, ko zai ce Allah ya ji kan alfaza zai kawo baitin ishiriniya na girmama annabi. Ko? To amma dukkan waɗanda ka ji ɗin nan Su a wurinsu suna ganin neman suna ma sai sun taɓa annabi ne za su yi suna. Kamar yadda na ji wani cikinsu a ranar da suka yi majalisin Kaduna na daren, wani yana gaya wa shi Lawan Triumph, ko yana gaya masa cewa ka samu ɗaukaka, ka samu suna. A wurinsu ɗaukaka ka taɓa janibin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bakanta wa 'yan ɗariƙa. Akwai wannan na Jos, shugaban rikitaccen tsohon na, ya sunan shi? Jingir. Ɗazu nake kallon, ɗazun nan duka bai kai awa 2 ba yanzu nake kallon wani clip ɗin shi kafin shiga zikirin Juma'a. Ko yana jinjina wa Lawan Triumph, wai yanzu ne ka samu ɗaukaka, yanzu ne ka samu girma. To amma ka san da sun so su canza mazalar Triumph, saboda sai suka ce wai dalilin da yasa wai ake kin Triumph wai saboda yana karanta Jawahirul Ma'ani. Shi wannan bunsuru da babban riga da shi wannan rudaddan na Jos ɗin sun so su jefa wannan ideyar a kwakwalan al'umma saboda su kawo da wancan abin, sai idea bata karɓu ba. Ya ci gaba da karatun Jawahirul Ma'ani mana, gashi ai gashi ga Jawahirul Ma'ani, ko ga ta gashi a Jawahirul Ma'ani ba ga ta a kasuwa ba, ya ci gaba da karatun. Ko Jawahirul Ma'ani malamin gaske ma yayi ya ta balle dan jagaliya. Ko ina ce a nan Funtuwa ba nesa ba, nan Funtuwa an zo wa'azin ƙasa. Ko cikinsu, kuma cikinsu ne suke ba da labarin abin da ya faru. Sai ɗaya ce kai kullum muka je muna suka Jawahirul Ma'anin nan, ya kamata yau mu je da Jawahirul Ma'anin nan wajen wa'azi. Aka ce to a je a siyo ta a kasuwa. Kawai aka biya kasuwa a nan Funtuwa. Kai mai shago ba mu Jawahirul Ma'ani, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya goge ya ba su. Aka buɗe, aka buɗe, aka buɗe, sai aka ga Jawahirul Ma'ani ba wasali. A kai ba wani bugun sai wannan. Sai ya ce akwai, ya ɗauko musu ya miƙa. A'a, muna nufin ba mai wasali. Sai ya ce ai duka Jawahirul Ma'ani da ba ta da wasali. Sai ɗayan ya kalli ɗayan, kai da ba ta da wasali. Sai ya ce a ni ma ai ban sani ba. Kuma fa an fi shekara 15 ana cewa a Jawahirul Ma'ani an ce kaza, a Jawahirul Ma'ani an ce kaza, ashe wai ba su ma taɓa ko buɗe Jawahirul Ma'anin ba. Sai ana ta kallon kallo, dama ba wasali, dama ba wasali, saboda ba za ta karantu ba. To Jawahirul Ma'ani ko wasali aka mata ba za ta ganu ba. Ko? Saboda littafin likitocin zuciya ne. Shi kuma littafin likita ai ya fi ƙarfin wanda ya karanta languages. Ko wanda ya karanta languages zai iya ɗaukar littafin likitoci, shi ma ya zama likita. To ai ga su ga Jawahirul Ma'ani. Ko? Allah ya saka wa Shehu Dan Fodiyo da alkhairi. Cikin littafinsa na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a a shafi na 72 ina kitsu zaton ko na 73, a cikin manyan bid'o'i munana ya kawo ta magana domin wato a gaba ƙarshe fasali ko babin ƙarshe na Ihya'us Sunna ya yi shi akan sufanci. Sufanci akan sufanci magana, ka san ko a ciki akwai wata gaba da yake wata magana ya kamata duk mu san wannan gabar. Yace duk mutumin da baya iya bambance azzarra wal fil a ilimi, ma'ana bai nuna ya kai kimma a malami ba, in ya ɗau littafin sufaye yana karantawa, yana fassarawa, yana ƙoƙarin cewa kaza suke nufi, Shehu Dan Fodiyo ya ce wannan yana daga cikin manya-manyan bid'o'i munana. In ji Shehu Usmanu Dan Fodiyo a wani littafi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, a babin da ya ware ko fasalin da ya ware yana magana akan sufanci a shafi na 73 shafi na 72. Wai ya kamata mu tambayi kanmu, me yasa mutanen nan ba sa karanta Ihya'us Sunna na Shehu Dan Fodiyo wa Ikhmadul Bid'a? Dala ku tambaye su. Ba zan ba da amsa ba saboda kai ya ci mazu, amma dai ya kamata a tambaye su, me yasa ba ku karanta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a? Saboda asiri zai tonu. Gaba ta kusa da ƙarshe wadda na ma riga na yi magananta cewa garin Kano target ne ga waɗannan mutanen. Shi yasa kowane bagwari, kowane korarre, kowane gudajje sai a kawo shi Kano. An fahimta? Wanda kuma a wannan lalle ina kira da babban murya ga Kanawa, mutanen Kano, tun daga gwamnati, 'yan kasuwa, domin Kano mutum uku ne ko huɗu. Gwamnati ko su ne 'yan siyasa, 'yan kasuwa, sarakuna, Malamai, ko sai mabiyan wa'annan hudun. To ina kira ga mutanen Kano, lallai wajibi ne lokaci yayi da ya kamata a yi abin da ake cewa ribaɗi, ribat. Abin da ake nufi da ribat shine tsara gida, tsara gida. Mutanen nan tabbas Kano target ce a wurinsu. To yanzu wannan abin da shi wannan la'anan nan yayi, suke ta goya mashi baya, a tunaninsu lokaci yayi, yanzu lokaci yayi da ya kamata a gwada a ga an kama Kano ko ba a kama ba. To albishirinku, ba ku kama Kano ba. Ba ku kama Kano ba. Kuma ta inda bari in ba su sako. Ta inda za ku gane ba ku kama Kano ba. Ba suna yi wa gwamna barazanan kada shi ba? Ko? Sun ce matuƙar ya kama Lawan Triumph, ko? Za su kada gwamnati. Ina roƙon, da ina magana da gwamnan Kano, to zan roƙe shi don Allah, don annabi, don iyayensa, don malamansa, don Kwankwaso. Ya yi irin abin da Sabo Bakin Zuwo ya yi. An san abin da Sabo Bakin Zuwo ya yi? An sani ko in faɗa? Bari ku ji abin da Sabo Bakin Zuwo ya yi. 1983 ko 84. Wace shekara ce aka yi zaɓen su Rimi? 83 ko 84? 83. 1983 ana saura kwana 2 za a yi zaɓe tsakanin 'yan takara guda biyar a Kano. Ana saura kwana 2, ran Alhamis kenan, gobe Juma'a, jibi za a yi zaɓe. 'Yan takarar nan su ne Sabo Bakin Zuwo a PRP, Abubakar Rimi a NPP, Aminu Bashir Wali a wace? NPN, haka ne. A Alhaji Shehu Shanono a UPN, Wakili Kazaure a GNPP. Sai aka hira da su tare a gidan rediyo. A ran Alhamis, gobe Juma'a, jibi zaɓe. Kowanne ya faɗi saƙon shi na ƙarshe ga al'umma da yake son a zaɓe shi. Kun san me Sabo Bakin Zuwo ya ce? Ai ko magana an yi ta yaɗa ta kwanakin baya. Sai ya ce shi abin da yake roƙon mutanen Kano, duk wanda ya san ɗan izala ne shi, in ya zaɓe shi Allah ya isa. Wallahi al'azim. Ba ma da lafazin ko maƙiyin annabi ko kaza da ake yanzu ba, a'a, izala. Saboda a lokacin ƴan izala sun ta mai barazana, lokacin tana ma kaga tana farko farkonta, don lokacin gaba ɗayanta a duniya shekarar ta 6. Ita izala dukkan ta shegiya shekarar ta 6 a lokacin. Amma suka fara mai irin wannan barazanar, sai ya ce shi duk wanda ya san ɗan izala ne a Kano, in ya zaɓe shi Allah ya isa. Da ran Asabar aka zaɓe, wa ya ci zaɓe? Sabo Bakin Zuwo ya ci zaɓe. To ina roƙon Malam Abba Kabiru Yusuf, don Allah, wannan barazanar da waɗannan mutanen suke masa barazana ce, ya fito ya ce don Allah kar su yi jam'iyyarsa, su yi wata jam'iyyar daban, shi mutanen Kano masoya annabi su zaɓe shi, ya ga zai koma ko ba zai koma ba. A? Ina zuwa, afwan, zan baka dama. Ba su taɓa tsaye da ɗan takara ba ne a karan? Sun tsaye da Takai. Ya ci? Ko ƙuri'ar ƙofar gidan shi bai kawo, ko akwatin ƙofar gidan shi bai kawo ba. Sun ƙara tsaye da Takai, ko akwatin ƙofar gidansa bai kawo ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sun tsaye da Ibrahim Shekarau da sunan Izala, ya fito ya yi taro da 'yan jarida ya ce, na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ɗan Izala ba ne. Wallahi. Kuma ya ci ko bai ci ba? To wallahi, wallahi, ko rantsuwa kai da Alƙur'ani, da bai yi wannan taron da 'yan jarida ba, da wallahi bai yi gwamnan Kano ba. A Kano ne ɗan izala zai wani barazanan wai zai kada gwamnati, kuma a garin Kano. Don Allah muna roƙon su, muna roƙon su, mun haɗa su da Allah da iyayensu, mun haɗa su da ɗan Abdul Wahab, don girman Ibn Taymiyyah, don girman Ibn Qayyim, don girman Usaimin, don girman Zahabi, don girman, don girman, don girman. Su ware wata jam'iyya su ce jam'iyya Ahlus Sunna ce a Kano, don girman Allah su yi wannan. Muna roƙon su don Allah su yi. In ba su yi ba, to sun ji tsoro. Saboda haka gwamnan Kano ba mu sani ba, ya tsoratu da su bai tsoratu ba, wallahu alam. Amma barazanar banza ce a garin Kano.
Wataƙila a wani garin ta karɓu, wataƙila ko Jos ko Kaduna, wataƙila tun da nan dama mun san nan. To, mutanen Jos da mutanen Kaduna sun ce a'a. An fahimta? Malam, ka yi magana mu je gaban ƙarshe. Na'am. To ka gani, malam ya ce, amma ba ni na faɗa ba. Ba ni na faɗa ba. Malam ya ce 2023 an yi 'yan takara guda biyu manya a Kano. Abba Kabir Yusuf da ya sunan shi? Me sunan shi? Nasiru Yusuf Gawuna. Suka yi Nasiru Yusuf Gawuna, sauran al'ummar musulmi suka yi Abba gida gida. Da mutane suka gane Gawuna suka yi, da ƙarfin federal government, da ƙarfin jami'an tsaro, da ƙarfin kuɗi, da ƙarfin gwamnati, amma sun iya kada Abba. Menene illar da za su kasa kada Abba? Saboda an gane sun yi tarkizi akan Nasiru Gawuna. Duk da kuma shi, to shi ba za mu shaida ba, amma dai ba daga gidansu ya fito ba. Ko da ke suka suna ba su da gida. To tunda ba nasu ba ne. Amma abin da ya mai illa shine yadda su raɓe shi a Kano. Bari in gaya muku wani abu. Bari in gaya muku wani abu. Albishirinku. Albishirinku. Kun san dalilin albarka da kwalitin da Allah ya ma Kwankwaso, kun san dalili? Kun san dalili? Saboda Kwankwaso bai yadda da rashin kunyar Izala ba. Wannan yasa ya karko har yau. Bai yadda su raɓe shi su raba shi da al'ummar musulmi ba. Sannan kuma da ya ga za su shiga 18 ɗinsa, me ya yi? Mimbari ya hau ya ce idan malami ya hau mimbari ya yi da larabci, mu kuma za mu hau mimbari ba ku tuntuba ba. Ko? Ya yi da Hausa, kuma ya sa a yi. To saboda haka, wato in ma ba a sani ba a sani, bari in ga daga cikin dalilan da ya sa Kwankwaso har yau ya yi ƙarko a siyasa. Dalili saboda ganin girman bayin Allah da rashin karkata zuwa ga aƙidar Izala da Kwankwaso yi. Wallahi wannan shine dalilin albarkar Kwankwaso. Saboda haka idan wani ya ce a'a bai gamsu da abin da na faɗa ba, shi ma ya gwada. Ya gwada. In zai iya gwada na wata ɗaya, na shekara ɗaya, ya shiga wahabiya na shekara ɗaya, ya ce shi yanzu baya ganin girman bayin Allah, darajojin annabi ma da ake faɗa kaza kaza, ma'ana da ya koma wata aƙida, ya samu shekara ɗaya a aƙidar, ya fito ya koma sufanci, wato ya yi tare da bayin Allah na shekara ɗaya, ya ga yaushe rayuwar shi tafi albarka, yaushe ya fi samun hasken zuciya da hasken ƙwaƙwalwa, yaushe ya fi samun kusanci da Allah da kusanci da Annabi Muhammad. Gaban ƙarshe. To ai shi kuma shi fa shine wannan kuma ya rage shawarar shi. Mala ya ce in ya mutu a can fa. Ai dama ina magana wanda yake ganin abin da na faɗa kaman ba haka ba ne. Kuma abun gudun kenan ko? Kar ya je gwaji garin gwaji. Ɗazu nake karantawa a social media, ban san gaskiyar abin ba. Wai wani jami'in wata hukuma daga cikin hukumomin Najeriya, kar in faɗa su turo a kama ni. Wani jami'i daga cikin hukumomin a garin Jos ne ko a Gombe ko a ina ne, ya rasu bayan ya lalace da mata guda uku a hotel. A Katsina? Ok, a Katsina ne ko ya tabbata an yi haka. To, a social media. To kaga wannan ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, da ya san a nan zai mutu a hotel ran da ya jira ce da matan nan guda uku, wallahi masallaci zai taho. Ko? Zai da haka to abun gudun shine ba wanda ya san yaushe zai mutu. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kakka je gwadawa ka ce bari in gwada in zama dan wahabiya na shekara ɗaya ka mutu a wahabiya. Wallahi zaka mutu ka je kabari mala'iku su tambaye ka ma za ta qulu fi hadha ar-rajul, ka kama in ina. Kuma ba ruwan su, ba su da ɗa, ba su da jika, duka zaka ci. Ina nufin in ka mutu ba ka ganin girman Annabi Muhammad. Gaba ƙarshe shawara ce zuwa ga gwamnan Kano da gwamnan Katsina. Shawara zuwa ga gwamnan Kano na riga na ba da ta.
Shine kare tsorata da farfagandar waɗannan mutanen. Wallahi ba su ba kowa ba ne a garin Kano. In kuma sun ce su kowa ne, to muna roƙon su dan Allah su sa rana su fito su rali a garin Kano, su ce muna kiran duk ahalus sunna, su ma kira da sunan ahalus sunna, amma su ce ahalus sunna yawwa wahabiyya, ma'ana saboda in sun ce ahalus sunna fa duk za mu fito. Ko? To su aje ahalus sunna su faɗi sunayen, su ce muna kiran ƴan uwan wahabiyawa da ƴan izala 1, izala Saddam kenan, da ƴan izala 2, izala Bush kenan, da ƴan salafiya, da ya sunan sauran sunayen, suna da sunaye fa da dama ka sani. Duka su kira wannan sunayen su ce muna kiran a fito a irali a gari. Don Allah in sun isa su fito su yi haka a garin Kano mu gani. Saboda mu ga yawan su, don mu gane cewa za mu tsorata ko ba za mu tsorata ba. Saboda haka shawara zuwa ga gwamnan Kano shine, lalle mutanen nan a garin Kano su ba kowan kowa ba ne. Kar su tsoratar da shi. In dai da gaske ya san cewa da Allah ya dogara, to ya dogara da Allah. Shawara zuwa ga gwamnan Katsina. Gwamnan Katsina Malam ya sunan shi, ni da yake wa ɗan siyasa ba ne. Da malam mun yanzu ya faɗi sunayensu. Malam Mamman Dikko Raɗa, shawara zuwa gare ka. Umar Dikko Raɗa, shawara zuwa gare ka ya kai gwamnan Katsina. Na ji Balalau a wurin taron Kaduna yana cewa yana kira zuwa gare ka cewa ka yadda ku yi haɗin kai da su domin a murƙushe masussuka. Wallahi kar ka yadda. Wallahi kar ka yadda. Idan ka yadda kai haɗin kai da su, wataƙila za a samu nasara, za ku murƙushe masussuka. Amma in ka murƙushe masussuka to ka murƙushe siyasarka. Wannan in ma baki ne, in ma menene mun maka shi. In ka yadda ka haɗa kai da mutanen nan kuka yaƙi malam masussuka, mu ba 'yan aƙida masussuka ba ne, to amma kar ka taimaki mutanen nan. Ba mu ce ka taimaki masussuka ba, mu ce kar ka taimake shi ba, wannan tsakaninka ne. Amma kar ka yadda mutanen nan su maka shigo shigo ba zurfi. Mutane ne marasa albarka, mutane ne marasa amana, mutane ne mayaudara, mutane ne 'yan kasuwar buƙata. Tambayi Ganduje, tambayi Shekarau, rantsuwa yayi da Allah, hada kuka, hada kuka. Ko shi ba ɗan izala ba ne. Saboda haka ka tambayi 'yan uwanka na baya, ya suka ɗebe da waɗannan mutanen. Saboda haka wallahi, wallahi, idan gwamnatin Katsina ta yadda ta sa hannu cikin wannan faɗan, ta taya 'yan izala faɗa, to wannan gwamnatin ta rushe sai dai wata kuma. Ma'ana wannan siyasar su da suke kai ta rushe sai dai wata. Saboda haka muna kira gare shi cewa yayi watsi da wannan ɗalab ɗin nasu. Na san da yake mutane ne masu matsanancin strategy, matsanancin tsari. Na tabbata tuni sun fara magana da shi akan wannan buƙatar tasu. To muna fatan ba zai amsa musu wannan buƙatar ba. Duk da mu, kamar yadda na faɗa, mu ba 'yan da'awar Ƙur'aniyun ba ne, kowa ma ya sani, ba sai mun maimaita ba. Mu ba 'yan da'awar masussuka ba ne, kuma na ma gaya masussukan da ya je mun maulidi a Dutsen Mako, ko yau na yi magana da shi yana Bauchi, ko yau ɗin nan na yi magana da shi, saboda tun daga lokacin muna communication sosai cikin abubuwa da dama. Yana tura min abubuwa, ina tura min, kuma muna tattaunawa, muna shawarwari. Amma ni ba ɗan aƙidarsa ba ne, shi ba ɗan aƙidata ba ne, amma na yarda shi musulmi ne, ya yarda ni musulmi ne. Baya zagin annabi, baya kaskanta darajojin annabi. In ma da ya yi fito na fito da ɗariƙa, ya yi wannan, ya fito da kanshi ya ce wannan yarinta ne, har ya ba da misali ko? Ya ce lokacin da yaro yake ɗan yaye, ya wa uwar shi kashi, ya wa uwarsa fitsari, ya menene menene, sai ce yanzu da ya girma ya wayo, sai kake so ka ce wai da wannan abin ne zaka ce wai ya rena uwar shi. Misali dai, ko ma dai menene dai, mu dai annabi ya umarce mu da hukunci da zahiri, umirna biz zawahir, wallahi tawalla sara'ir. Wallahi tawalla sara'ir. Saboda haka mun zaɓi ƴan ƙur'aniyun mai haɗin kai da su akan ƴan hadisiyun. Ai sunan su kenan ko ƴan hadisiyun. Ah, to wanda ya fi ganin girman ƙur'ani, Yanzu da su Jalo Jalingo suka nace sai sun karanta hadisin da sai sun kawo hadisin da hadisin su Hammadu bin Salama na iyayen Annabi. Da duniyar ilimi ta gaya musu cewa wannan hadisin fa ya ci karo da ayoyin Qur'ani, sai suka ce ai su tun da dai wannan hadisin ya zo a cikin Muslim sun fi yarda da shi. Kaga sun zama ƴan mene? Ƴan hadisiyun. Saboda haka to in har zaɓa za mu yi, mun zaɓi ƴan Qur'aniyun domin Qur'ani yana gaba da hadisi akan ƴan hadisiyun. Saboda haka ƴan hadisiyun ku je ku riƙe hadisanku na ɓatanci ga janibin Annabi da kuke ganin kun yadda da su, su ne tushe, su ne madogara. Mu kuma mu inda muka haɗu da ku a sauran hadisai mun haɗu da ku. Sauran musulmi inda muka haɗu, ‘yan shi'a da wanda koma ɗan menene inda muka haɗu muna nan tare mun haɗu. Amma dai ba za mu haɗa kai da ku don a yaƙi musulmi ba. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ina fatan duk abubuwan da na so in faɗa, Allah ya sa na faɗe su. In ma ban faɗa ba zan ci gaba da faɗa, wani na ma zai ci gaba da faɗa, sauran malaman musulunci za su ci gaba da faɗa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma dai lokaci yayi da ya kamata mu gaya wa duniya ta yi taka tsantsan da waɗannan mutanen. Wallahi, tallahi, a yadda da waɗannan mutanen da karantarwar da suke cewa ita ce fahimtar su, wallahi ɓarin imani ne. Wallahi ɓarin imani ne. A to wai ina waɗanda Annabi ya ce za su zuwa ƙarshen zamani, jikokin Zulkhuwaisira, suna ina? A'a, abu a fili ana ta lalube, suna ina? Annabin bai faɗa ba ne? Hadisan ba su inganta ba ne? Hadisi a Bukhari wuri 11 Annabi ya ce waɗansu mutane za su zo ƙarshen zamani masu wawan hankali ko masu kaza, masu kaza, masu kaza. Ya ce in kun gan su ku yaƙe su, da na same su zan yaƙe su irin yadda ake yaƙan adawa. Ko ga sifofinsu, ga sifofinsu, suna ina? A'a. Insha Allah. Saboda haka na ƙarshe dai kenan cewa mu yi taka tsantsan da waɗannan mutanen. Ba mutanen Allah ba ne, ba mutane masu amana ba ne, ba mutanen da ya kamata a ƙulla wani abin kirki da su ba ne. Amma ba laifi a ƙulla abubuwan siyasa da neman duniya da zuwa wajen gwamnati da ya za a samu kujerun umara da ya za a samu kujerun hajji, wallahi duk ba laifi. Ba laifi. Ko ni ma in na samu dama zan yi tare da su. Amma dai mu'amala ta addini da imani, to wallahi ka guji waɗannan mutanen. Amma mu'amalar duniya ba laifi tun da su suke yi da gwamnati, ku haɗu tare ku ci a kwano ɗaya, sai dai in kuna ci ka rinƙa lura, ka su goga maka manja a riga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.